إن الحمد لله نحمده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه. Nawa ga wata? Biyar ko shida ne? 5 ga wata ko? 5 ga watan 8 ko 7 ne? 5 ga watan 8 miladiya shekara 2022. Wannan shine darasi na 8 cikin karatun wannan littafi na Sharhu Sunna na babban malami Imam Barbahari. A cikin karatunmu na sati biyu da suka wuce, saboda satin da ya gabata an samu zubar ruwan sama wanda ya sanadin ba a samu daman zuwa an gabatar da karatu ba. Kun san ana cikin yanayi na abin da ya shafi damina kenan. So a karatun da ya gabata da satin da ya gabata, muna nan akan jawabi game da abin da ya shafi masu kore sifofin Allah daga cikin 'yan bida'a jahamiyawa da sauran ire-irensu a cikin wannan tafiya, wanda za mu tashi a shafi na 22. Wanda ya duba shafi na 22 zai muga cewa Yamala ya ce wallazi laysa lahu sifatun huwal ba'du, domin sun kore sifofin Allah, sun kore sunayen Allah. Duk ko abin da ba yi da sifa kuma ba yi da suna, to wannan abin mala ya ce ma'adumi ne, wannan abin babu shi. Ƙoƙarinsu kenan na kawar da samuwar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin doron duniya da lahira. Malam sai yake cewa walizalika hakamal a'immatu bitakfir jahmiyya. Hakanan manyan malamai, gaggagaggan malamai suka hukunta jahmiyawa da cewa sun yi ridda, sun bar addini, saboda sun kore ma Allah sifansa da kuma sunaye. Allazina qalu, a su jahmiyawa su ne suke cewa alqur'anu makhluqun, qur'ani halittan Allah ne. Wa ja'alul qur'ana, sai suka sanya alqur'ani allazi huwa kalamullahi, wanda wannan alqur'anin magana ce ta Allah, wa wahyuhu wa tanziluhu, wannan maganan wahayin Allah ne kuma abin da ya saukar ne. Ja'aluhu makhluqan, suka sanya wannan abin ya zama waye abin halitta ne, mislul makhluqati, kaman sauran abin halitta ne. Wayanda suka yi wannan mummunan aiki, wa qalu, suka dinga cewa Allahu la yatakallam, ba yadda za a ce Allah yana magana. Kun ga babban fasadin su na farko kenan, ba yadda za a ce Allah yana magana. Fashabbahuhu bil jamadi, suka kwatanta Allah kamar wato ainihin kaga akwai living things, akwai non living things ko? To kaga suka kwatanta Allah kaman abin da ya shafi jama'a, daskararrun abubuwa. An fahimta? Yanzu misali daskararren abu kaman ginin na ai baya magana, ba zai magana mu ji shi ba, sai suka sifanta Allah da irin wannan mugun sifa. Domin tunda sun sifanta Allah da rashin magana, to kaga sun sifanta shi da jama'a kenan, ya zama kaman daskararren abubuwa ko? Wa qalu, suka ce wallazi la yatakallam, malan ya ce duk wanda ko baya magana to la yakunu ilahan, ba yadda za a kuma ya zama Allah. In dai har Allah ba zai yi magana ba, to ba yadda za a yi ya zama Allah. To sun kore ma Allah magana, sun ce bai kamata a ce Allah yana magana ba, saboda in an kwatanta Allah da magana an sifanta shi da dan adam, saboda ai dan adam ma yana magana. Yasa duk wayannan yan bidiyoyin zaka samu cewa ba fasa iya kafa bid'ar su sai sun kaurace ma doran nassin Qur'ani da Sunna. Yasa farkon fadan su akan nassi ne, ko dai imma bit ta'wil da tawili, ko kuma mutum kawai ya zo da ya karyata gaba ɗaya.
To malam sai ya kawo dalili, ya ce qala ta'ala, Allah da kansa ya faɗa yake cewa wattakhadha Musa qaumu Musa min ba'dihim min hullihim ijlan. Allah sai ya ce jasadan lahu khuwar. Alam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabila. Yanzu mutanen Annabi Musa da suke riƙe dan malaki a matsayin abin bauta a lokacin zamanin su, Allah yana magana game da mutanen Annabi Musa sai ke cewa ba sa ganin cewa wannan abin da suka riƙe a matsayin abin bauta la yukallimuhum, ba ya iya musu magana, wala yahdihim sabila, ko ba zai iya nuna musu hanya su bi mai kyau ba. Kaga kenan idan har aka sifanta Allah da rashin magana, to kaman an sifanta shi da ɗan maraƙin da mutanen Annabi Musa suka bauta mawa kenan. Kenan shi ma Allah ya zama irinsu. To Allah mala ya kawo wannan ayar dan ya kore wannan shubhar. Fadalla ala anna allazi la yatakallamu la yakunu ilaha. Sai nuni cewa duk wanda baya magana to bai cancanci ya zama Allah ba. An fahimta? Wal jahamiyya, su jahamiyawa kuma sun tafi akan wannan aqidan, yaquluna Allahu la yatakallam, suka ce Allah ba yadda za a yi magana. Izan laysa huwa bi ilahin ta'ala, idan haka ne to shi ba Allah ba ne. Allahu amma yaquluna. Izan laysa huwa bi ilahin ta'ala, ta'ala Allahu amma yaquluna. To in dai har Allah ba zai iya magana ba, to ya nuna cewa shi ba Allah ba ne. Amma Allah ya fi ƙarfin abin da suke faɗa mishi, ya ɗaukaka, ya fi ƙarfin, ya tsarkaku daga irin abin da suke jingina mashi cewa baya magana. Ya za a yi? Ya za a yi? Wannan ba zai kama hankali ba a ce Ubangiji baya magana, saboda doron nassin Qur'ani da sunna ya sa ma wannan aqidar. Duk wanda ya duba ya san wannan. Wannan sura tana cikin suratul Aha. Haka ne idan ka ƙara duba cikin suratul Aha aya ta 89, malam ya ce afala yarawna Allah yarju ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a. Ba sa ganin cewa abin da suke bauta baya iya magana, bai iya mayan musu da magana, kuma bai mallakiwa cutarwa ba dan in an ƙi bauta masa ya cutar, kuma bai mallaki amfani ba dan an bauta masa. To kaga a nan ma ya sake tabbatar da cewa maganan sifanta Allah da rashin magana kaman sifanta shi ne da wa, kaman sifanta shi ne da wato ainihin wato masu bautan dan maraki kenan, wato wasu alloli kenan. Ya anil ijla, abin da ake nufi shine sa'a wato dan maraki. Mala ya ce law kallamuhu, da a ce yana iya musu magana, to la yarji ilaihim aljawab, da za su iya mishi magana ba yadda za a iya ba su ansa. Yanzu misali sai mu dan marakin da suke bautawa magana, ba yadda za a iya ba su ansa, ba zai iya ba su ansa ba. Fa hal haza yuslihu an yakuna ilahan? Yanzu wanda in ka mai magana ba zai iya baka amsa ba, ya cancanci a ce shi Allah ne? Yasa jama'a sai dole an yi ƙoƙari an kiyaye. Amma Allah mutane suna da hanyoyin da suke hallaka bayan Allah da yawa. Akwai hanyoyi da dama wanda in an zo cikin lokaci guda za a buroshin ɗin tunaninka, sai ka riƙa roƙon Allah ta'ala ya kare ka, ya tsare imaninka. Domin ka duba kwanan nan abin nan ina kallon wani bidiyo. Bidiyon na taɓa ganin shi amma ban samu lokaci na saurari me ake faɗa a bidiyon ba sai ɗazu. Da na ga an yi sherin nashi a wani shafi sai na zauna na saurara. Bidiyo ne wanda ya kai minti kamar 4 zuwa 5. Wani bafulatani ne ake hira da shi. A inda na fara ganin bidiyon a wani shafin wani bafulatani ne Kirista kuma pasto. Ana ce mishi wai Aliyu dan Fulani. To a nan ne na fara ganin wannan bidiyon, to ban saurara ba. Saboda da abin da ke shafin dama ban fiye son saurare ba saboda ban san abin haushi. To da na zo na ga wani shafi ya saka, sai na bi bidiyon ɗazun na zauna na samu natsuwa, na bi bidiyon tun daga farko har ƙarshe na saurara. Bafulatani ne malam. Wai yana ba da labari yadda aka yi shiga addinin Kiristanci. Ina ji wasu ku sun ga wannan bidiyon. Kaga bidiyon ku? Wai yadda aka yi shiga shine waye kaza da kaza, akwai inda yake zuwa ya kiwo ko gona ne da waye duka jawabai ga sunan dai. To sai wani pastor sai ya zo wucewa, shikenan da aka zo sai ya mishi wani magana, sai ke ce mishi da Allah ga ya mun waye Annabi Muhammadu. To mutumin ka kasan shi bai san waye Annabi. Sai dai shi dai haka muke rayuwa wallahi, ba mu san waye Annabi ba. Sai ce Annabi dai shine Annabi Muhammadu wanda aka aiko mana, ya zo ya sa muke yin sallah muke waye waye, ya gaya mishi haka. Wai sai pastor ya buɗe baki ya ce mishi ai an batar da ku, an batar da ku.
Baka da labarin cewa akwai gumakai guda biyar da musulmi suke bauta ma? Gumakai guda biyar, gumaka guda biyar da musulmai ke bauta mawa. Sai ba fulata mun hankalin shi sai tashi, ya ce gumaka kuma? Muna da gumaka ne mu gumaka? Ya ce kamar ya ce wannan sallolin da kuke yi ai gumaka ne guda biyar da duk wani musulmi ɓoye muku akai. Sallah azhar da la'asar duk gumaka ce kuke bauta mawa. Mutumin nan kawai sai ya gane cewa a'a, sai ya fara shiga shakku. Daga ƙarshe wai sai ya je wajen pastor ɗin waya mai cikakken jawabi. Asalin shi ka je ka fi dariya, ai gumaka ne a ciki, sannan ita kuke bauta mawa. To bai ma ƙara mai da wannan, da wani ne zai ƙara mai da wannan, kaga ya sake shigar da shi. Wallahi wannan da wannan jawabin ko ya raba shi da addinin musulunci. Yanzu ya ce yana gode ma Allah da ya nuna mashi hanyar gaskiya, ya gane cewa Almasihu shine macecin shi. Da haka batun maganan sallah ya ce tuni ya daina, ya ce ba yadda ma hannu ya yi. A kira 'yan sanda ya zo an sa an kama shi, an kama fasto ɗin, amma ba abin da ya sa ya bari, ya bar addinin Kirista. Idan ka duba irin wannan abu malam, in ba jahilci ya kai jahilci ba, a ce wani ya zo ya ce maka sallah biyar da muke gumaka muke bauta ma, to ya nuna mana gunkin mana. Ko kuwa da kake gani babu mutanen da suke cikin hatsarin jahilci sama da Fulani. Kuma a ƙasan nan su suka fi kowa kafa tarihi, amma yau sun koma mafi munin rayuwa, mafi tozarcin rayuwa, kusan fin na kowa, kusan fin na kowa. Wallahi mala, yanzu baka sani ba, yaƙin da ake so a mana, yaƙin da ake so a mana shine ƙoƙarin jirkita jihadin ɗan Fodiyo ya koma irin yadda yan kidnapping ɗin nan suke. Ana ƙoƙarin halatta shi, ana ƙoƙarin alakanta jihadin ɗan Fodiyo da wannan. Baka san wannan ba, tuntuna an daɗe ana wannan. Yanzu shine setup ɗinsu na farko, su haɗa Hausawa faɗa da Fulani, tunda wasu sun fito suna ta faman turo bidiyoyi da sauti sauti, Fulani sun haɗa kai kuma ma suke mulkin ƙasan, waya mutu ya tashi, ba taɓa samun Bahaushe ba ko waye waye da abubuwa dai makamantan wannan. Shi sarauta ƙarshe mai zai zo biyo baya nan gaba, abin da za a ce sarautan da aka naɗa shi ta amma asali Usman bin Fodiyo ai haka yayi, sai da ya fito ya yaƙi, ya kashe mutane, ya kwashi dukiyar mutane, sannan ya dinga kafa, ya dinga naɗa mutane sarauta. To shi ma wannan ai shi ma jinin ɗan Fodiyo. Wallahi abin da suke so su yi kenan, ba ku sani ba. Kuma muna nan muna kallon su. Shi yasa gashi nan Allah ya saka malamai da alheri, jihadin da suka yi ta yi ƙoƙarin wanke ɗan Fodiyo. Rubutu an yi rubuce littafai da dama. Akwai wanda an rubuta da Larabci, Muktasar Tarihi Hayati Sheikh Usman bin Fodi, akwai yana nan ina da ita. Sannan akwai wanda aka rubuta da Turanci. Yace ita ce aikin kawai. Yace ya an kusa a yaye su, ya ce to wallahi shi yanzu yana neman hanyar da zai biya gudu. Na ba shi shawara na ce wallahi tun kafin mala'ikan mutuwa ya zo ya shaƙe kai tafi da kai lahira, ka kasa samun jawabin da zaka ma Allah, billahi lazi ka bar abin nan ka dawo. Na babba shi shawara da ban ba shi, har na haɗa shi da Dr. Nazifi Albayan. Na ce in ya tashi komawa Jos, ɗan Jos ne, Plateau kenan, ya tafi ya je can ya samu mafaka. Tare da Dr. Nazifi yana da matsaloli da yawa shi ma da Kiristocin, amma tare da haka ce ya yarda. Amma daga ƙarshe maka rasa shi gaba ɗaya, ashe daga baya ashe ya samu azjan ne, Allah da ya taimaka bai mutu ba. Kaga dai ikon Allah. Ya ce yadda aka yi ma ya baro wajen, da ya fahimci ana nema a riƙe shi, to sai ya nemi faɗa ta yadda za a yi baja-baja a kore shi. Aka niyan aura mishi ma wata yarinya ma don a ƙara riƙe shi. To ina ji me ya faru ne da ya faru ne, shugaban nasu da ya zo jawabi a cikin aji ana nema a sallame su, an ƙi sallaman su. Ko in gaya maka ya tona faɗa. Suka fara zage-zage da shi da wa shugaban kan nan gurin. Da aka yi zage-zage, dama shi soke a kore shi. Aka yi uwa ka ubanka, suka ce to mun kore ka. Ya ce dama ya mutu yake buƙata ke.
Allah ya kawo shi.
Allah ya kawo shi hanya. To fitan da zai yi ne kuma sai ya azdan, sai aka samu wannan kwana biyu ba ma jin shi, ashe ya azdan ne, Allah ya sa da ya rayu kuma ya koma cikin musulunci. Kuma alhamdulillah wasu ƴan uwa sun ja shi a jika sun riƙe shi. To irin waɗannan matsalolin suna da yawa, da hanyoyin da ake bi dan ai da batin ɗin tunanin mutane su raba su da Allah. Wayannan hanyoyin suna da yawa. To shi yasa malai ka wannan ya ce ga yadda suke, sai ka wayannan ayoyin. To sai yake cewa ma'ana ya'ani al-ijla law kallamuhu la yarji'u ilaihim ko al-jawab fa hal hadha yasluhu An yakuna ilaha, wanda bai iya magana ko in ka mai ga magana bai iya amsa ka, shin ya cancanci ya zama Allah? To kaga amsa ce zuwa ga su mutanen da suka ce Allah baya magana. Wa qala Ibrahimu li abadatil asnam, haka nan ma Annabi Ibrahim ya faɗa ma masu bautan gumaka, ya ce musu fas'aluhum, a lokacin da ya rusa gumaka, ko da ya rusa gumaka suka ce qalu man fa'ala haza mi bi alihatina innahu lamina zalimin. Qalu suka ce sami'na fatan yazkuruhum qalu lahu Ibrahim fa'tu bihi ala qalu fa'tu bihi ala ayunin nas la'allahum yashhadun. A lokacin da aka zo da Annabi Ibrahim sai aka tambaye shi wa ya rusa gumakan nan, sai ya ce me? Qala bal fa'alahum kabiruhum haza, sai ce fas'aluhu bi in kanu yandiquna. Babban su ne nake ganin yayi haka, amma dai idan kuna so ku tabbatar da gaskiyar labarin ku tambaye su su ba ku labari. Za su yi magana? Ƙarshen lamari kenan, kaya ƙarshen ƙurewa kenan. Tunda kun ce allolinku ne, amma dai waye rusa su wannan ina tunanin babban su ne, amma sanin cikakken labarin sai an tambaye su. Ko kuwa? Kaga ba labari kenan ko? Shikenan qalu lahu suka ce mishi laqad alimta ma haula yandiquna, da kai ma Ibrahim ai ka san ba magana suke yi ba. Ko kuwa? To kaga labarin kuma ya kwaɓe kenan. Qala sai ya ce me? Afata abuduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an me wala yadurukum, yanzu kuna bauta ma wani koma bayan Allah wanda baya muku amfani komai wa baya cutar da ku. Ai ya kamata hankali ya kama cewa abin da ba zai iya maka amfani ba kuma ba zai iya kare kansa ba. Bai abokin ya kai mai ziyara har gida sai ta da baya sai matar shi sai ce ina wane ina wane, sai ta ce ai ya je kasuwa amma ba zai jima ba zai dawo, in kana ganin zaka jira shi ga ɗakin shi dan ka shiga ga zauna ka jira. Ya ce to bari ya jira shi, aka ba shi waje ya zauna. Da ya zauna kawai ya shiga ɗakin sai ya ga gumakan nan, zai ce har yanzu wannan mutumin bai bar bautan gumakan nan ba. Ya tsaya ya kalli gumakan nan ya ce saboda Allah in man da rashin hannu ciwon kai a ce wannan wai shine abin da kake bauta ma, wai shi ke baka arziki, shi ke baka lafiya, shi ke baka a'a. Sai ce to bari ka gani zan bai kat yau. Wallahi ya ɗauko gatari yayi irin ta Annabi Ibrahima. Ai daman tarihi maimaita kansa yake. Bilal ya bi kan gumakan ne daddatse su. Matan tana can tana aiki bata sani ba, bayan ya gama rugurguza su sai ya fito ya ce mata sai an jima, ya wuce abin shi. Wallahi da ya dawo wancan abokin nashi da ya dawo yana zuwa ko in gaya maka ya shiga ɗaki ko sai ga gumaka an masa rata-rata. Ya fito ya samu matan ya ce wani mugun mutum ne mu wannan aikin. Ta ce wallahi ba na tsammanin kowa in ba abokinka ba, dan shi na bari a ɗakin, dan ya zo neman kai ya ce ga waje. Ya ce billahi lazi yau bai raba ni da shi ba, wanda ya isa ya raba ni da shi yau zai gara kuransa, ni zai ma wannan rashin mutuncin. Ya kama hanya zai tafi sai ce kai, sai dawo sai ya tsaya ya tunani wannan wai ba su ne alloli na ba, to wai in da su iya kare ni me yasa ba su kare kansu ba? Shi wannan shine babban tunanin shi. To in dai za su iya kare ni to me yasa ba su kare kansu ba? Ai first tukunna su farawa kare kansu kafin su fara kare ni. Yi to tunda an musu rugu-rugu to ya nuna cewa ba su da amfani. To madadin ya je ya faɗa yanzu kuma sai ya tafi wa neman musulunci. Wallahi yana zuwa ko ya je karɓi musulunci wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dalilin kenan, dalilin kenan. Haka abin yake. A wani abin sai ka tsaya kayan nazari abin da kake za ka gane shirme ne. Amma ka san wasu taqalidul a'ama bin mutane suke rufa ido, a rufe idan su yake tafiya, abin da suke so ba sa so a canza su akai, kwata-kwata ba sa so, suna fata su mutu akai. Wannan ita ce bala'in da muka samu kanmu akan abin da ya shafi hatsarin ma shiga harkar bid'a. Yasa idan mutum ya fada wannan ramin, aƙidu ne kala-kala, kana zaune in karatu ya zurfi, idan baka samu ƙwararrun malaman da za su ɗora ka akan sunna ba, to sai ka ga akan hanyar da kake bi ta karatu nan zaka bace. Yasa da daman su zaka sun je sun yi karatu a Misra, sun dawo suna zagin malaman sunna, suna faɗa da malaman sunna. Da daman su sun je sun yi karatu a Sudan, sun dawo kuma ba su da abokan faɗa sai malaman sunna. Haka abin yake, haka abin yake. Wannan ita ce abin da ya faru. To da aka zo da ya ce musu me yasa kuke bauta ma abin da bai amfanan ku, me ya faru? Gaba ɗaya sai suka rasu nan da kai babu amsa. Uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qiluna. Tar da ku da abin da kuke bauta ma koma bayan Allah, ba za ku yi hankali ku gane cewa wannan shirme ne ba. Amma hakan bai sa ba, saboda dama abin da suke kai sun san ba gaskiya ba ne, amma me san rai ba zai sa su bi shi ba. Shi yasa daga ƙarshe tunda an ƙure su, me ya faru? Suka ce me? Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum me Abin da ya faru, ku je ku kama Annabi Ibrahim ku kona shi a kashe shi. Ku dama ƙarshen lamari in an ƙura mutum babu hujja, ƙarshe duka yake. An ce wai idan basira ya ƙare makare sai barwa, sai bar cizo ya koma tunkuyi. Amma ko ya san cewa ai wannan ba magana bace. Wasafa nafsahu bi annahu yaqulu wa yatakallam. Mala ya ce Allah da kansa ya sifanta kansa cewa yana magana, yana magana. Wal fallazi la yatakallam laysa lahu bi laysa bi ilahin. Da abin da bai magana to wallahi ba Allah ba ne. Walizalika kaffara kathiru min al-a'immati a'immatul jahmiyya, min al-a'immati a'immatul jahmiyya. Mutane malamai da dama dan haka yasa suka kafartar da jahmiyya. Dubba jahmiyyi kahiran Allah ne, ya yarda ya ba musulunci. Duna muqallidihim wa atba'ihim allazina lam yatabayyan lahum alhaq, amma banda mabiyansu. Amma duk wani malamin cikin jahmiyawa ya yarda, amma mabiyansu ba su yarda ba. Me yasa? Saboda budda min albayani lahum, babu baktaka sai an zo an zauna an musu jawabi. In sun gane sun gane. Fa in asaru, idan sun gane suka ci gaba da bin malaman nasu, fa innahu yuhkamu bi kufrihi. To wannan kalma ta kafirci ita ma za ta yi fada a kansu. Kai kenan idan mun tashi jawabi, ke sa a nan na yi jawabi irin wannan jawabin ne wasu ba sa so. Shine mu idan mun zo babu in dai adalci za a yi adalci, ko ba haka ba? Saboda Allah da kansa ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, sai ce me? I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayyen wasu ya sa ku ki musu adalci. Saboda wani cewa muna da saɓani da shi kan aqida kaza ya sa ba zan mishi adalci ba. Allah ya ce ka ku yi haka. Allah ya ce hatta Kirista ma kakka zamanto kiyayyensa saboda shi Kirista ne, ka ki mishi adalci, bare kuma wanda ake sa ran cewa an hada a cikin musulunci. Wannan shine min babi aula mai adalci. Da yawa wanda zaka samu mabiya tun daga kan Shi'a har kan sufaye, da yawansu mabiyansu zaka samu cewa bin malamansu suke akan tsammanin cewa gaskiya suke kai. Wannan ita ce magana. Da haka za su iya yin komai akan wa waɗannan malaman. Amma daga lokacin da gaskiya ya bayyana musu, za ga kowa ya aje makamansa. Mutane nawa ne wanda ka sani cewa da gaskiya ta bayyana musu sun dawo sun bar tafiya? Ko dai a samu wanda ya bar tafiyar gaba ɗaya, ko kuma a samu wanda yana cikin ta amma baya yin shirman da suke yi. A goba ce ba a ga ci nasara. Haka Shi'a yanzu ba lokacin Ashura ya zo ba, yanzu abin da aka dora su aka yi ta shiririta, wai an zo ana kuka wai Husaini ya mutu. Eh, Husainin nan ya mutu, shi cewa tattaki suke yi. Amma na can Iran su ba tattaki suke yi ba, abubuwa kala-kala za ka gani rashin imani wanda suke yi makansu wai da sunan bakin cikin mutuwar Husaini. Da daman su akwai wani zai ɗauko zarɓeɓiyan takobi wallahi tun daga sama wallahi zai zarɓa ta har bayan shi. Wani za ka hango har ƙashin bayan shi yana bayyana saboda yadda takobin ta shiga. Daga nan ko dai ya mutu ko ya rai. Wannan ita ce sacrifice ɗin da zai yi wa Sayyidina Husaini, jinin shi ya zama wala baya yi. Haka za su ɗora jahilai a kai da sunan ibada. Eh, hatta 'yan bid'a su ma wannan zikirin da suke ta hauka akan titi, ta shan ƙwaya, a fito a dinga daka tsalle. Ka taɓa wani babban wani shehi ya fito yana daga tsalle? Ba za su yi ba, su sun girma. Ko kuwa in hanyar shiga aljanna ne, aka je ka bi tarihin manzo Allah, duk wani abu na addini annabi shine gaba. Amma su za ka ga abin sun ce addini ne, amma ba su. Ku zo ku yi fada da gwamnati, gwamnatin dagutu ne, ku yaƙe ta. Ana nan ana kashe ku, su suna ta. Tunda aka harba wani malami, ka taba ka ƙara ganin wani ya zo da rawani? Ai ba za su zo ba. Tunda aka harba guda ɗaya, ba wanda ya sake fitowa, haka suke tura su. To irin wa'annan mabiyan, to shine muke faɗan cewa da daman su suna son ahli baiti, wasun su soyayya ta gaskiya ne wallahi, amma dai an kauce hanya. Amma yadda suke da gasken ne, yadda yake jin kishin son ahli baiti, gaskiya bata bayyana masa, saboda da daman su an hana su saurari malaman. Haka ne, in banda yanzu zuwa social media da yanzu kana so ko baka so sai ka saurara. Amma a da cewa ake iya gudunka iya ladanka. In dai kaga malamin sunna na wa'azi, to iya gudunka iya ladan da zaka samu wajen Allah.
Ba shi da Allah ya faɗa ba, wa qalu la tasma'u li hadha alquran wal fihi la'allakum taglibuna. Suka ce kar ku saurara abin da suke faɗa, in kun zo kun ji ana karatun ku kawo hayaniya. Ni fa na ga wani bidiyo kwanan da aka yada fa malaman sunna suna kan bumbari suna wa'azi. Aka turo wasu suna rawa a filin wa'azi. A filin wa'azi aka turo wasu suna rawa. Kawai Allah suka yi haƙuri. Ana wa'azin ga kuma da ana kai wala a ga rashin mutunci a ƙasar nan. To amma yanzu zuwan social media ya sa shi yasa za ka ga yanzu mutane ko dai ka ga wanda ya bar tafiyar gaba ɗaya, wannan gaskiya ne, ko dai wanda ya bar tafiyar gaba ɗaya, ko kuma wanda bai bar tafiyar ba amma ya rage wasu abubuwa da yake yi. Ba dole ba ne ana wazifa a gan shi, saboda yanzu abin an sassauto mishi da muguwar aqida. Ba dole ba ne ana maulidi ka gan shi a wajen, ba dole ba ne ana addu'a uku ka gan shi a wajen. Amma da ba za ka gan su dole a wajen. Amma yanzu zuwan media ya sa ba yadda za a yi ka ce wai kakka saurari malam wani, kakka saurari wani. Kuma za ka gan su kullum in an zo ana program a kansu za su zo su kalla, za su yi zagi. Kuma gobe in an sake ɗorawa su ne farkon zuwa su kalla. Za su yi zagi amma kuma za su saurara. Bai hana su saurari malaman sunna. To da haka aka samu dama yau sunna ta mamaye kasan nan, ta shiga gidajen mutane ba tare da sun sani ba. Wanda kana nan kana zaune ka ce karwa ne ya saurara, kuma gashi an ji ana sauraron abin da kake faɗan nan cewa ba gaskiya ba ne, gaskiya ne. To shi yasa mu muke musu uzuri. In ka ga mutum ya nace kan abu kawai, to ka bari gaskiya ta bayyana masa. Daga ran da gaskiya ta bayyana masa ya ƙi karɓa, to yanzu shine wannan hukuncin zai hau kan cewa shi ɗin wane ne. To shi yasa da dama an yi hukunci kan malaman shi'a manya-manyan su cewa kafirai ne, amma mabiyansu fa to sai mu ce a'a, fihi nazar, akwai abin dubawa kan mabiyan. Dan yanzu ka zo kai hukunci kan wani mabiyansu, to baka sanya za ka yi da shi a wajen Allah ba. To ni wannan abin da yake ran shi gaskiya ne, wanda za mu zo magana akan haka, gashi nan shine magana na gaba da Sayyidina Umar ya kawo. To wannan malam yake cewa shine babi na gaba ko shafi na 23, Allahu bainal haqqi wa faslihi fil Qur'ani was sunnah. Allah yana tsakankanin gaskiya ne da kuma rabewan gaskiyan cikin Alkur'ani da sunna. Qala al muallif, Allah malamin ya faɗa ya ce wa qala Umar bin Khattab, Umar dan Khattab ya faɗa yana cewa la uzra li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha hudan. Babu uzuri kan mutumin da ya bace kan bata kuma ya tsammanin batan ita ce shari'a. Babu uzuri a kansa. Ya bace kuma wai a batan da yake kai yana zaton cewa ita ce shari'a. To saboda ba a gina addinin Allah a kansa to. An bayyana? Wala fi hudan tarakahu hasibahu dalalatan. Babu uzuri kan mutumin da ya bar shari'a ya tsammanin shari'a ita ce bata. Ko? Faqad buyyinatil umur, al'amura an bayyana lamura, wa thabatatil hujjatu, kuma hujja ta tabbata. Wan kada al uzur, uzuri ya yanke ma duk wani mutum da zai zo da wani jawabi kan cewa bai gane kaza, bai gane kaza ba. In ka sauka ƙasa ya ja layi ya sauko da jawabi. Wa qala Umaru la uzra li ahadin li'anna Allaha bayyana al-haqqa. Saboda tuna Allah ya bayyana gaskiya wa fassalahu fil qur'ani was sunna. Allah ya bayyana gaskiya kuma ya rabe cikin Qur'ani da sunna. Fala uzra li ahadin hina izin fi dalalatin, babu uzuri ga wani cikin batan da yake kai. Li'anna at-taqsira ja'a min qiblihi. Saboda wannan matsalar da aka samu tsaiko ba daga wajen Allah ba ne, daga wajensa ne, saboda shari'a ta zo masa. Haisu lam yabhas anil haqqi, ta dalilin da yasa bai bincike kan gaskiya ba. Wa man lam yas'al ahlal ilmi, duk wanda bai tambaye ma abota ilimi ba, faddalalu ja'a min qiblihi. Batan nan ta zo daga wajen shi ne, fa huwa allazi farrada, shi ya saka ce. To amma matsalar da ake samu shine a gaya maka cewa malaman ka su ne malamai, duk wani malami kaka saurare shi, to inda matsalar take kenan. To amma malam ya ce kayi tambaya a lokacin da wa matsala ta faru ta ilimi, kayi tambaya kuma ka saurari kowa. Sannan in ka saurara sai kai amfani da hankali, dan akwai abin da ilimi ke bayar da shi, akwai abin da kuma hankali ke sa ka gane. Jama'a kuma yanzu abin da kyau, akwai abin da iya hankali shi zai sa ka gane cewa kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. A hankalce kaza ba zai zama ya ce addini ba. Kun bayyana? Yasa irin wannan hauka-haukan da suke da sunan bid'a ibada, da yawa 'yan bokon cikin su ba sa yi. Me yasa 'yan bokon kuma tare da suna cikin aƙidar? Me yasa 'yan bokon ba za su yi ba? Saboda bai kama hankalinsu ba a ce wannan addini ne.
Kai yanzu a ga mutum da digiri 3, farfesa ne, ya zo yana buga ƙirji da sunan zikiri, kai ka taba gani? Ai kaga dai ba malami ba ne, amma koman ɗariƙancin shi ba zai haka ba, saboda abin ba zai kama hankalin shi a ce wannan ibada ba ce. Haka ne ta abubuwa makamantan wannan. To akwai abin da in ka tsaya, shi yasa Allah yin amfani da hankali game da addini yana da hujja ne, tabbas hujja ne, sai dai amfani da shari'a shine gaba. Sai shari'a ta zo kafin hankali ya zo. Hankali yana gaban wa? Sabani yadda wasu suke gabatar da hankali kafin wa? Shari'a. To duk wanda ya gabatar da hankali zai ɓaci. Sai dai ka fara gabatar da shari'a sannan hankali ya biyo baya. Da akwai abin da kwatankwacinsa hankalinka ba zai zamanto cewa ya karɓa ba, saboda Allah bai bayyana hikimar ba. Haka ne? Haka kawai sai ka bar shi tunda Allah bai bayyana hikima ba, amma dai Allah ya ce ayi, sai ka yi. Me hikimar da yasa muke bayyana karatu a sallan isha, muke sirranta a sallar azhar? Me hikima? Amma tunda dai ba mu san hikimar ba, tunda Allah ya ce ayi shikenan ko? To ayi. To amma akwai inda za ka yi amfani da hankali kan wasu abubuwa wanda bai da alaka da addini, kuma sai aka ce addini ne. To shi yasa dalilin da yasa na ce ana iya amfani da hankali, Allah mara kansa ya yarda a amfani da hankali. Lokacin da za a kai yan wuta wuta, Allah sai ya musu magana, sai ke cewa in an kai su wutan, da kansa yan wutan za su riƙa fada. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu me ma kunna fi ashabis sayyid. Allah ya ce fa atarafu bi zambihim fasuqan bi ashabis sayyid. Allah ya ce sun ce me? Wa qalu law kunna nasma'u, da a ce muna iya ji a lokacin da ake wa'azin mu tsaya mu saurara. Kaga kenan na farko an samu rashin wa? Rashin saurare. Wa qalu law kunna nasma'u, ba wai kurmaye ba ne, a'a, ba sa zama ne su saurara ko ba sa zuwa inda ake faɗa. Na biyu, auna aqilu, ba ma tsayawa mai amfani da hankalin mu tantance gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Na farko kaga ba saurara. Na biyu ma in sun saurara ba sa amfani da wa hankalinsa su gane cewa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Hamiyya da kungiyanci sai ya ɗebe su. Tunanin cewa ba dan ƙungiya na ba ne, kawai da abin da ya zo daga kanshi. Jama'a kuma yanzu abin da kyau. So da dama za ka ga za mu iya bayyana gaskiya kan tafiyarsu. Yanzu kwanan nan Malam Ibrahim Aliyu Kaduna akwai maganganun da yi a wani karatu nashi, na ga su da kansu sun ɗauki karatun sun sa a shafinsu. Madadin hakan ya ankarar da su cewa mu tafiyan mu tafiya ce ta adalci, a wai hakan sai sake dulmiyar da su. Maganganu yayi kan cewa da yawa malamansu suna da ilimi, sun fi malaman mu ilimi. Duk wani malami a Najeriya mabubbugan karatunsa a wajensu ne. Haka ne? Abin da ya faɗa gaskiya ne. Suna da ilimi da yawansu, malamansu suna da ilimi. Duk wani malami a Najeriya zaka samu galibinsu ɗaiɗaiku ne wanda ba su yi karatu a gabansu ba. Su sufayen kenan. Haka suna da ilimi. Amma da wani ya ɗauki bidiyon sai ce wai ga wani maƙi ya faɗi gaskiya a kanmu. Ga wani maƙi, kalmar da ya faɗi shi kenan. Ga wani maƙi, ka duba kalma, hatta ƴan uwan shi ƴan ɗariƙa sai da suka mai gyara cewa bai kamata ka ce maƙi ba. Hassa su da suka gane cewa kuskure ne abin da ya rubuta. Ga wani maƙi ya faɗi gaskiya a kanmu. Madadin ya gane cewa a'a, ai tafiyar dama haka ta gada, kai adalci kan kowa. Saboda dama duk wanda kaga ya gane tafiyar sunna haka ne. In kaga wani mutum bai bi wannan hanyar ba to bai gane ba ne. Duk inda gaskiya yake ka bayyana cewa gaskiya ne. Akwai wanda ya magana cewa da yawa ɗalibansu sun fi ɗaliban sunna girmama malamai. Wannan gaskiya ne. Ɗalibansu, almajiransu kenan, sun fi girmama malamansu da ba ma malamansu haƙƙoƙi har da ƙari da gyara a wuce magona da iri, sama da kuma ɗaliban wa sunna. Wannan gaskiya ne. Nan ma suka ɗauka suka ce ga wani maki ya sake faɗin gaskiya. Madadin su gane cewa a'a, tafiyar ce ta gaji adalci irin wannan, sai su gane cewa ai haka sunna dama yake faɗin gaskiya, to gaskiya wannan tafiyar mai kyau ne. A'a, wasu suka ƙara dulmiyewa maƙiyi ne, amma dai ya faɗi gaskiya. Kaga duka wannan abubuwa ne makamancin wa'innan wanda idan ka duba a wannan baban to za ga ya taimaka maka wajen ka haska Dan ka ba da uzuri ga kowa da kuma yin hukunci ga kowa. Mai yiwa wanda za ka je kama hukunci ma cewa ɗan wuta ne saboda kasancewar shi ya mutu akan tafiya, mai yiwa kuma ɗan aljanna ne saboda gaskiyan sansa ga annabi. Nan kuma in ka zo baban san annabi kuma suna da wannan ƙoƙarin, sai dai mai soyayyan annabin kuma ana kaucewa. To wannan duka yana daga ciki. To haka kamar yin uzuri. To malam yake cewa duk wanda bai zo ya nemi gaskiyan ba yayi sakaci ne, to wannan hukuncin zai hau kansa. Ana karatun ya ƙi yadda ya saurara, madadin ya buɗe kunne ya saurara in gaskiya ce, in ba gaskiya ba ce ya kara gaba, sai ya ƙi yadda ya saurara. Ko kuma to in dai har zai saurara yau da gobe zai gane wa gaskiyar da ake mishi magana akai. Kamar yadda na gaya muku, akwai lokaci shekara 2 zuwa 3, akwai wani mutum da muka taba zuwa da shi wannan majalisi da aka yi wani karatu mai sunan Shi'a. Muka yi lakca a nan wajen wannan masallacin. Nan ya miƙe ya ce ma jama'a ya bar Shi'a har abada. Amma ka kumanta da riƙaƙƙen ɗan Shi'a ne da an yi an yaba Shi'a ya ƙi bari. Nama kuma yanzu abin da ke ina son ba ku misali da kan cewa in ka nemi shirya Allah zai baka. Ba zai baka ka mutu akan batan ba. Kuma kasancewa da damansa suna bin tafiya ne tsammanin sa ita ce shirya. To in gaya maka yana abin da yasa ya bar Shi'a, yana yawan zuwa karatun da nake yi a nan majalisin mu da ke nan unguwarsa. To kuma a wannan karatu muna yawan magana kan illar Shi'a da yadda suke abubuwa da abubuwa makamancin wannan. Kullum in za a yi karatun nan sai ya zo ya sauna ya saurara. Kuma ni na san yana Shi'a. Kuma ubansa ba yadda bai yi da shi bai bar Shi'an yaƙi. Kuma magidanci ne. Babu yadda za a yi uwansa ba su yi ba. To amma tun da ƙarfi za a nuna masa kaga ba ganewa zai ba. Amma an ka nuna masa ƙarfin hujja zai bari. Malam ni ban taɓa mai maganan cewa ya kana Shi'a ba, ban taɓa ba. Sai dai in mun gama karatu ya zo mu gaisa. Kuma ban taɓa mai maganan cewa kaza akwai dai mai kuma in karatu zan tai karatu. Malam wata rana mun taso karatu ko sai buka ana tafiya. Dama an taso zan tafi gida dan za a tafi a raka mu tafi. To shi ma har da shi a tafiya. To sai zo ce min malam ka san cewa ina Shi'a? Na ce na sani. Ce na san kana Shi'a. Sai ce malam gaskiya daga yau barin gaya ma gaskiya na ba Shi'a. Na ba Shi'a. Na ce to ka ba Shi'a? Ya ce wallahi na bari. Na ce me yasa? Ya ce wato ban taɓa sanin wasu jawabai game da Shi'a ba sai na fara zuwa majalisin. Amma bisa jawaban da kai na gane cewa gaskiya tafiya Shi'a shirme ne. Kuma wallahi na bar Shi'a daga yau har abada na barta. Ya ce mu je gida ma zan baka kasussunan da suka bani, Zakzaky ya bani wannan kasan ɗin. Ya je gida ya ku har kai yanzu kasunan suna nan. Kasunan Zakzaky ne wanda ya bashi. Ya ebo min kasunan ya bani ya ce gashi malam ka je ka zauna ka kalli kasunan tun daga farko har ƙarshe. Ka ji haukan da Zakzaky yake yi kuma da wannan ya batar da mu. Yi wannan jawabin ya ɗauko ya miƙo min su. Na ƙara musu wasu jawabai da sauransu ya tabbatar min da ci daga shi da shi har abada. To dalilin da yasa da muka zo muka haɗa lakca a nan wajen malam nan ya miƙe ban mantawa ya ce jama'a na bashiya kuma duk 'yan unguwa na ji wayanda suka zo daga can sun ji. Amma ka san saboda ƙiyayya irin ta sunna da ake madadin a gane cewa tunda yanzu ya bar Shi'a ya shigo sunna ba an samu sauƙi ba, to sai ake ƙiyan shi kan ma dama ya zauna a Shi'a. Kaga aiko matsala. Kuma wallahi ba a jima ba Allah ya karɓi ransa bayan barin Shi'a. Allah ya gafarta masa. To wannan abubuwa duka yana daga ciki, shine nake gaya muku da daman su wasu akan wannan babin suke. Ran da suka gane to kaga shi da yake ya zo yana saurare ya kuma ba da hankali kuma ya buɗe zuciyarsa, to sai Allah ya jefa mashi wa shiriya sai ya bar tafiyar. Idan da bai zo ya saurara ba yasa girman kai cewa shi fa akan gaskiya yake, a tafau akan gaskiya yake. To kaga ba yadda za Allah ya bashi wa shiriya haka zai mutu kuma ya gaya ma Allah. Amma na bai tabbatar maka haka abin yake. Wanda ya bi shiriya Allah zai bashi. Amma idan ka yarda cewa kai ka aminta, kun ga mu ɗin nan da muke kan sunna, ba fa muna gaya muku cewa wai in mun ce sunna muna kan sunna wai mun nuna muku cewa mun tsira ba ne. Ba wannan ma'anar take ɗauka ba, saboda wani yana ɗaukan cewa mun ce mu Ahlus sunna ne sai ya ɗauki kaman taskiyar kanmu muke ko.
Cewa mu mun tsira, a ba magana ce ta tsira ba. Har yanzu muna nan muna ƙara bincike kan shari'a, muna neman ta. Wannan ita ce magana. Dan shiri ita kanta sunnan ma akwai abubuwa da yawa waɗanda wasu sun shigo da shi, wanda sai ka yadda gaske zaka yi tsara kanka. Nawa nawa ne Ahlus sunna da suke da'awar sunna kuma ba sunna suke yi ba? Muna nan da su da yawa, mun san su, sun san mu. To ashe kaga har yanzu da sauran mu. Yasa amfanin karatun kenan ana yi da yamma, kana ƙara tafiya, kana ƙara gane gaskiya. To sai Allah ya taimake ka akan haka. Allah ta'ala ka shirye da mu. Ina ji lokaci yayi, kamata mu tsaya nan. Allah da sai mun Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu dora kan qauluhu inda ya faɗa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka kuskure, Allah ya fandil ku baki da. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.